Sunana Dr. Alhaji Musa Jikan Tuna mai tukunyan mayu. Ni mutumin Plateau State ne, Yalwan Shandam, Shandam Local Government. Amma yanzu na nan ƙarshe, sabon ƙarshe da zama, Karu Local Government.
Za mu so mu ji abin da ka fi shahara a kan shi, duk da za a ce kai ba bako ba ne a wannan harka, kuma masu hawa a shafukan sada zumunta sun san Alhaji Shehu, Alhaji Musa, wanda yake akan abin da ya shafi harkokin magani, amma an cewa ga bakin mai ita tafi daɗi.
Alhaji Musa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wato ni dai na shahara akan irin abubuwa da ya shafi sihiri, sihirce-sihirce, kambun baka, maita, duk da shi ne ake kira kambun baka, malamai sukan ce kambun baka. Gaskiya a wannan na kware a kan shi. Falillahi alhamdu, aka shiga social media za a ga inda muke ta gwagwarmiya a kan wannan lamari.
Me bambancin, ka ce abu ɗaya ne?
Abu ɗaya ne.
Baicin maita da kambun baka.
Duk ɗaya ne.
Yanzu a ce ya tasirin da take a cikin al'umma, yanda za a iya ce tunda abu ne wanda da dama al'umma za su na ciki ba su sani ba, ko kuma ana ganin wasu abubuwa wanda ba a san cewa wannan maita bace ko kambun baka ke damun mutane, amma za a yi ta tunanin wani abu ne daban. Wata irin abubuwa ne wanda suke iya haddasawa za a same su a jikin mutum wanda kambun bakan ya tasiri a kan shi?
Alhamdulillah, abin da yake faruwa shine za a yi ta jinya, mutum ya samu rashin lafiya, a yi ta fama da jinyan shi, a je asibiti a yi gwaje-gwaje, sai a gaba a gane me yake tafiya da shi ba. Idan ka koma wannan asibiti a aiki a tura ka nan, gobe a je wannan asibiti a kasa gane me yake damunka. Duk gwajin da za a yi, in dai sihiri na jikinka, ba za a gane cewa cutar da ke damunka ba. Wannan nan ne ake gane cewa maita na jikinka, sihiri na jikinka.
Na'am, kuma in aka yi maganar sihiri ko maita, abu ɗaya ne ko
Duk ɗaya ne suke tafiya. Sihiri da maita duk ɗaya ne, dan duk tsafi ne.
Na'am, wasu na ganin kamar akan ji ne a ƙulla wa mutum, shi kuma maita kamar furuci ne ko kuwa Na'am.
Babu, duk ɗaya ne. Duk abin da ake ce sihiri da maita duk ɗaya ne.
Rashin lafiya ko za a gani jikin mutum, ko kuma akwai, saboda an kan ce wanda aka yi akwai abin da ya shafi a tauye rayuwar mutum ko kuma wasu nasarori.
Insha Allah ina so in zo wannan wurin. Harkokinka na rayuwa yau da kullum, wato idan ya buga kamar ya samu rayuwar jikinka ya rasa, don wani sukan yi jininsa yana da ƙarfi ba za su iya kama shi ba, to sukan koma kan harkokin da kake yi na sana'a, a'a gidanka, su lalata maka al'amarin mu'amalan zama cikin gida, ka yi ta samun matsaloli a cikin gidanka. Duk sukan iya yin haka.
Mayu kenan.
Mayu suna yin haka.
Su suna da wani abu da suke amfana ta hanyar cutar da ɗan adam ne, ko kuma a'a ake wannan kai a matsayin mugunta ne, ko kuma wani tsari ne nasu, su ma suna da wani amfani da suke
Babu wani abu ba. In ka bibiya, in ka bi ka tambaya, don mun sha binciken su, mu tambaya, mu kama, mu tambaya me yasa kuke yin wannan abu. Masu ba su wannan lamarin suna ce musu za su yi arziki, ba a ganin arzikin. Kai da kake waje ba za ka ga arzikin ba, amma su suna nuna a ciki suna da shi. Kuma za ka ga mutum ma talauci ya fi damun shi a cikin al'amarin. Idan mutum na maita a kullum za ka ji ana ce yana da motoci, yana da gida, amma a waje ba za ka gani ba. In ka zo ka tambaye shi ina abin, sai ya ce a can suke. Hatta mun samu wani ma wai za su tafi mitin a America a jirgi, ina jirgin? Ɓawon gyaɗa ne ya nuna mana shine jirgin.
Kuma yana yiwuwa za a iya zuwa ɗin?
Ito tsafi ne ai. Ai tsafi yadda mai shi suna yi. Maita a zuciya take, abinda zuciyanka ta raya shi take amfani da shi.
Alhaji Musa, Ta yaya ka faro wannan al'amari?
No.
Saboda dole za a zama cewa kana da farkon yadda ka fara. Ka gaji shi ko kuma ka fara tun kana?
Gaskiya na gada ne. Na gada ne a gidanmu.
Tsawon shekaru?
Gaskiya tun da na bar makaranta na zo na ci gaba da bin babana har Allah ya karɓi rayuwar shi, ni ne kuma nake kai. Sai kuma yara na ga suna muna fama da su.
Suma.
Su ma.
Wani irin abubuwa ne na ƙalubale da ake ci karo da su a irin wannan harka? Saboda
Na yi fama, na yi fama, na samu ƙalubale da yawa na shari'a da wanda har yanzu an zo an fahimce ni. In abin ya taso a gaban hukuma, Ni ake nema a kotu, zaka ga kaset ɗina a YouTube, wasu a kotu ne, wasu a gaban sarakuna, zaka ga waɗansu kuma wanda mun yi ne a gidajenmu haka da hukuma. Don ba na yi sai hukuma ta shiga, sarkin gari ya shiga ya ba mu goyon baya a kai. Don wasu suna ce ba wannan abun, amma an zo ana tantance abun suna gane cewa akwai. To kaji yadda na gado abun.
Irin wannan irin ƙalubalen da ake samu kenan wajen hukumomi, sai wajen a su kansu, saboda kamar kana yaƙar su ne su maitan su a wasu mayun kenan ko kuma su irin wannan kan bakan su ɓangaren su akwai su ma nasu abubuwan da suke ƙoƙarin yi su ga cewa
Na samu ƙalubale wajen hukuma. Sosai. Na yi mun yaƙi da su sosai, na sha samun hatsarurruka daban-daban. Akwai wanda idan na kama shi na bayyana shi a cikin jama'a zai ce mun wallahi tun da na mishi haka sai na gani. Mu yi ta fama, waɗansu kuma su shafi iyalai na ma su kasa bacci a gida don na samu wannan ƙalubalen lokacin da nake fama a kai. To amma yanzu falillahi alhamdu ina ga kamar ni ina shugaban su akan wannan abu, don bana jin tsoro, bana shakka.
wato sukan kawo hari su ma
Hari da ni da yaran nan mun sha accident a mota, ta dunkule ta jefa mu a can, mu muna gefe motan ta ƙone a ce mun mutu. Mun yi yafi so 5 ni da wannan yaran.
kuma harkar su ce kenan da masu
Harkansu ne. Sukan fito ma su gaya mana ɗaya kenan mun fara gani kenan, don mu ji tsoro mu bari, kuma har yanzu ban bari ba. Ina nan ina kai, kuma na dasa yara na kai.
Ga al'umma irin za a ce da dama kamar yadda faɗo a farko za ka ji cewa sukan shafi lafiya ko su shafi irin abin da ya shafi arziki ko harkokin mutum na yau da kullum. A matsayin mutum a iya cewa yakan taso a haife shi da abin ne shi, ko kuma a ɗan adam ya tsinci daga baya yakan zo ya nemo abin da kanshi ne saba kashi irin wannan harkokin na maita.
Nemowa yake. Duk wanda ka ji ana cewa an haife shi da shi ko an yi wani abu, babu. Idan ka haifi yaro kana maita kana da sha'awan yayi, kakan iya bar mishi gado kamar yadda aka bar mana gadon wannan aikin. Shi maita haka yake. Amma a ce an haife ka da shi haka kawai ka taso kana cikin shi, gaskiya babu, faɗa ne. Amma in ka haifi yaro kana so ka bar mishi, akwai waɗanda suka haifan yara 4, 5, 6 sai ga sun ja mutum ɗaya a jikinsu sun mallaka mishi wannan abu, ya fitini jama'a gaba ɗaya. To ka ji maita yadda take.
Wasu da za mu ce ina wasu dabar ne suke, ko kuma a'a wata hidima ce kamar yadda ake ɗora mutum akan wani abu ce ya riƙa yi shine zai zama cewa yana da ƙarfin wannan maita, ko kuma ya shi al'amarin maita.
Akwai abin da ake bashi ya haɗe ya tukunna a ɗaura shi akan hidiman. In yayi biyayya ma wannan hidiman sai ya tashi ya samu kanshi a ciki.
Ita ma haka take da.
Ita haka take.
Bari mu zo ga irin al'umma, saboda mun ga ko da kafin fara wannan gabatar a batun fara wannan shirin akwai yadda muka ga kake ta wato kai ziyara garuruwa da kuma irin maitan da kake haɗuwa da su. A kafin mu je ga irin rabe-rabe na wato maitan, wasu irin nasarori aka samu na irin mutanen da aka fitar da su daga irin waɗannan yanayi na da suka kansu na maita ko kuma na tsafika da ake musu?
Gaskiya a Afirka gaba ɗaya da Najeriya ban san iya mutanen da na taimaka musu a kai suka fita cikin wayannan lamarorin ba. Wa'yansu kuma idan mun same su da shi suna buƙatan a bar musu kayansu. Sai an gama kes ɗin su ce suna buƙatan kayansu, ba za a raba su da shi ba. Wa'yansu marasa lafiya wanda na yi Allah ya taimake mu muka cece su a hannun wayannan, gaskiya ban isa in ƙirga iya lamarin. Don gaskiya a Najeriya inda ba a san ni ba babu. Duk inda ka je za ka ji wasu ma sunana da shi suke cin abinci a Najeriya. Don ba na tsoro, na gaya maka ba na gudu, ba na gudun hukuma ta kira ni. Don na sha ɗauri na gano ne. Ba abin da ban gani ba, kamar yadda na gaya maka da farko, na sha gwagwarmiyan hukuma. Za a ce ni na yi shari ma mutum, a zo a kama ni a tafi da ni. Idan an bibiya in na zo na nuna za su ga gaskiyan abin su suke ni.
Da kace ana barin wasu da maitan, akwai ta tabbata kenan da ake cewa akwai wanda maitar su za a ce ba su cutarwa, ko kuma irin dama takan yiwu a ce duk wanda ke ba ko
Akwai.
kamar yaya masu kallon sun sani ai.
Akwai na jinya yanzu da ita nake jinya. In kana so in baka ita ma yanzu zan baka ita.
A'a, masu kallo ne su suke buƙata su
Masu kallo idan suna buƙatar in ba su maita ta jinya akwai, yanzu zan amaye ta a ganta.
ya ya maita jinya take?
Wadda za ta dinga nuna maka cuta a jikin mutum. Yanzu inda kake zaune ko kuma masu kallo suke zaune, in ka tsaya a gaba na zan gaya maka duk al'amarin da ke faruwa da kai.
Ba tare da na sa wani abu na gwada ba. To ita ce maita jinya.
Wannan
Akwai masu sarakunanmu na gargajiya suna amfani da shi a fada na gizo na sarauta, wanda in sarki ya fita a gari gashi ka san shi amma kana son ka gan shi.
kwarjini. Saboda kwarjini.
Ko kuna gida ɗaya ne in aka ce ga sarki ya fita, saboda kwarjinin kana so ka gan shi. Akwai kuma masu yi na gona don su tsare gonansu saboda yawwa.
Dukiya da duka ana irin waɗannan.
Duk ana irin wayannan.
To sai wancan ɓangaren akan iya juya shi kuma a irin wannan cutar da.
Ana juyawa a yi na cuta da shi, yana iya juya shi.
Bari mu je ga kamar yadda magana a irin nasarori. Ita tana kashe, akwai rabe-raben maita ne ko kuma duk maita kala ɗaya ce? A ce ma'ana kala, saboda kila hatta in ka je cire ta wannan kana samun ƙalubale fiye da wannan saboda yanayin rabe-raben ta, ko kuma ita kala ɗaya ce kawai?
No, akwai cultism
Na'am, da zamanin da ake magana.
ta zamani tana nan, yara ƙanana ake mallaka musu wannan. Su kuma suna amfani ne da wasu ƙungiya na shan jini, wannan jini suke buƙata kawai. Especially kamar yanzu lokacin siyasa abubuwan ya fi yawa. Sha yanzu lokacin Christmas abubuwan zaka ga hatsari, jinin nan komin kashin shi kawai ana buƙatar shi. Shi kuma suka yi satin haka yake. Shi wani abu ne na sihiri irin na Turawa suka kawo shi, suna amfani da shi ta wa'yansu ƙananan yara haka. Yaro in ka kira shi ka bashi ka ce kawo babanka, immediately bai san me ba zai kawo. Za a nuna mishi za a mallaka maka kaza, za ka yi kaza ko kuma za ka zama kaza. Akwai wanda a bidiyon in aka shiga YouTube, akwai wanda muka kama ta ce mamanta an bayar da ita ne, an ce ta ba da mamanta don a yi rago ta yi a yi birthday da shi, mamanta don ta yi birthday da shi. Ka shiga bidiyon mu a YouTube za ka ga mun yi magana, mun yi wannan. Muka ce mamanki za ki birthday da ita, ce lallai an ce ta kawo ta don ta yi birthday da ita. To kaga wannan wani abu ne daban wanda ba kuma gefen maita
Wannan nau'in ne na cikin batun wajen rabuwa da su, a ma'ana raba mutum da su ko kuma tsirce wani daga irin waɗannan shirin su.
na ehe.
Ya wahala bambanci, suna da wani bambancin wahala da ake samu wajen sun bambanta wahala na wannan ya fi na wannan, wani ya fi matsala?
Akwai wahala. Sun bambanta sosai. Secret society ya fi ba da matsala akan fitarwa, saboda suna amfani da masu gidansu, suna da masu gida su. Wannan maita kuma in ka riga ka karɓe shi, kai mai gidan kanka ne, ba ka da wani wanda zai dinga control ɗinka ko ya tura ka ka je ka yi wannan ka yi wannan. Kai da kanka da zuciyanka za ka yi. Wancan kuma suna kwanda wa yansu ne. Ka ji bambancin su kenan.
Kai maganar yara kuma abu ne wanda yake da matuƙar tsoratarwa.
Sosai.
Saboda wani ƙila yaron zai zo yana yi ba tare da an gane yana yi ba, ko shi ma yaron ma bai san yana yi ba saboda ba san suke. Ta yaya, wani irin hanyoyi ne iyaye za su iya lura na farko dai matakan da ake bi wajen ma wato tsare yaro daga aukawa cikin irin wannan yanayin, ko kuma a ga in yana cikin a gane ma yayi, sannan matakin da ya kamata a ɗauka?
To, alhamdulillah, masu kallo, idan kana tare da yaro za ka ga rayuwan shi ya canja cikin lokaci guda.
Wani bayani za ka yi wa masu kallo?
Yanayin kwanciyar shi bacci ma kake lura da shi, domin yana bacci akan fita da shi a je wannan mitin ɗin wannan ƙungiyan, amma kana ganin shi yana kwance, amma sun fita da yauwa, sun fita da shi.
Ruhin.
Ba za ka iya sanin cewa ya fitan ba sai ka tashe shi, za ka ga baya motsi, ya riga ya tafi. Wannan kenan. Wa'yansu yaran kuma za ka ga rashin ji ya musu yawa. Duk yanda kai da shi, duk abin da kake so ko za ka kashe shi, abin da ya sa gaba shi zai yi. To a nan ake gane cewa kai, wasu iyaye sai su fara ce kai, gaskiya ya kamata mu nemi wane ya duba mana. To a nan daga mun zo mukan gane cewa yana cikin wannan abu, sai ga yana faɗa ma da bakin shi, yana faɗan irin abubuwan da ya aikata ma. In ka bibiye kaset ɗinmu, shi wannan yaro na akwai kaset ɗin da ya ƙasar Gombe, ina ganin a YouTube za ka ji yadda suka yi drama da wasu yara wanda ni ban je ba, tura shi ne.
Su ma irin haka ɗin.
Irin haka ne.
Na.
Suka dinga ce a'a, sun ba da mamansu, sun ba da kakansu, kuma live abun kaman wasa abun ya tabbata. Wayannan da aka ba da su ɗin sun rasa rayuwansu kafin a zo kan abun. Wa'inda aka yi ce saura kwana kaza a kashe su, shine sai na tura wannan yaro ya je. To Allah ya taimake shi da izinin Ubangiji kuma sun rayu.
Na yi batun wata a cikin tambaya ta uku da cewa idan yaro wani irin mataki, saboda ko da yaushe kafin a zo gare ku ya neman magani akwai abin da ake cewa, bature ke cewa first aid, za zama taimako na gaggawa, wato nan cikin gida za a iya ba da shi kafin a nemi, tun abin dole sai an nemi masana da su iya wani irin taimakon gaggawa ake ba wa irin wanda aka gane cewa ina saboda a dakushe yaɗuwan ko kuma a rage mai kaifin wannan hali da ciki akwai koko a
Wanda za su To, mun yi haka kamar mun nuna ma kai ma ka shiga cikin harkan kenan. Ga abin da zai faru shine da ka ga wannan ka yi ƙoƙari ka nemi masana, ba mu ba ma, duk wanda ka je yana da ƙoƙari a kai wannan al'amari, ka yi ƙoƙari ka same shi ya duba ma yaron nan ko ya baka wani gudumawa na taimako, a'a hayaki ne, wanka ne, kaɗan abin nan. Amma yanzu in aka ce za a baka wani abu, kai uba ko ke uwa ki yi, su wa'ancan da suka sa yaron na a ciki fa suna kallon ka, kai ma ba za su iya barin ka ba, saboda kana so ka fidda mamban su a cikin wannan ƙungiya. Kaga za ka samu matsala, kamar inda na gaya maka mun sha matsaloli akan wannan abu.
Tunda mun zo gabar da ya kamata, saboda kamar da faɗa farko mun ga hotuna da kuma wanda ma akwai da ake ganin su a kafafen sada zumunta na zamani.
Sada zumunta.
Mukan ga wasu mutanen sukan fito tsirara, wasu kuma a ga ko maza ko mata a ga wasu kuma a ga sun shiga wani yanayi. Me sauran da muke gani a cikin hoton da ke tattare da kai?
To, alhamdulillah, wanda kaga sun fita tsirara, jayayya ya yi jayayya. Muna da tukunya da muke hura wuta. Idan sarkin gari ya yarda, hukuma ta amince, an yi yarjejeniya, hayaƙi muke sawa. Ko ƙofa na rufe a kanka za ka fito tsirara, za ka cire kayanka ka zo ka tabbatar da kanka.
Kai maye ne.
Kai maye ne, duniya ta ganka. To abu ya gagara kenan har aka yi haka. Amma kuma idan har rikici akan ɗungumo, kaga shekaran jiya muka raba wani rikici tun daga Darazau ƙasan Bauchi suka zo nan na raba rikicin nan. Jayayya suke yi da junansu. Wannan ya ce yana ganin shi a mafarki, wannan ya ce shi ne altata. Sarkin garin ya turo mana sunan garin. A nan muka yi aikin nan, a nan wurin da kuke hira da mu nan.
Hira da kai.
Wallahi duk wannan magana ba shi yake yi ba. Wanda ake zargi cewa ana ganin shi a kai, wani ne yake amfani da fuskar shi kan wannan ɗin. Mun zo duka muka kaɗa magani muka ba su, kowa ya fita firi. Da muka shiga bincike sai muka gane makwabcin shi ne na kusa da shi yake ɗaukan fuskan wannan yake zuwa kan makwabcin shi da shi. Kaga a nan ya haɗa su rikici.
Eh, ya ɓadda sau kuma ya ɓadda kamar ke.
Amma kar ka manta da muka gane ya yi musu, mun sa sarkin ya turo mun kama shi, ya kuma tabbatar da cewa shi ne. A yanzu bayanin da ake, ya sake mara lafiya. Duk kwana 3 yau muka yi wannan. To mayan yana da irin wannan ɓadda bani, yakan juya maka abubuwa daban-daban wanda ka kasa gane shi waye in ba ka san abin ba ne.
Na.
Don haka wannan tukunya da kake ji ake mata waƙa ake abin nan, ta yi ƙauran suna a Najeriya, kowa ya santa. In an ce mai tukunya mayoni kaɗai ne a Najeriya, sai dai masu kama kame masu amfani da sunana. Kuma wannan tukunya gado na yi.
Wanda ake haye in kai magana wanda shi ya fito tsirara shi wanda
Wanda ake hayaƙin. Tukunyan tana nan a cikin nan, za a nuna maka ita ma akwai wurin mazauninta daban. Nan kamar kana ofis ne, amma za mu nuna maka inda muke aikin ka gani.
Na'am. Idan na fahimce ka, akwai wanda sukan ba da haɗin kai a yi salin alin kenan.
Sosai. Akwai wanda muka je gari, sarki ya kira mu muka je gari. Ina zuwa garin ya kira ni a gefe ya ce mun gaskiya shi ba zai sha magani ba. Na ce me dalilin ba za ka sha magani ba? Ya ce ni ma ne, domin na san maganin kan nan in na sha zai kunyata ni, gara in faɗa da wuri. Kaga wannan ya nemi sauƙi. Mata biyu suka ce atata su sai an ba su magani. Muka ɗauki magani muka ba su. In ka shiga YouTube za ka gani suka yi ta dungure, wata ma har da kashi a jikinta tukunna ta zo ta faɗa cewa ita maiya ne. Wani wurin ma in mun je za mu ba da maganin sai mun tara mutane, sai a tada tarzoma, tashin hankali. To duk abin da zai zama tashin hankali ba ma yin shi, sai mu ja kayan mu mu dawo. Idan kuka shirya kanku kuka nutsu, don muna nema ne maslahan da za a sasanta, ba wai mu farraka mutane ba. Ba mu taɓa zuwa aiki yau an ce an samu matsala da an yi kashe-kashe ko an yi ba ma wannan. Idan muka zo kuka fahimce mu muka fahimce ku, to za mu yi aiki. Amma in muka samu kuna da cikin fitina tashin hankali, za mu dawo abun mu ko kuka kira mu.
In na fahimce ka, akan gayyace ku zuwa gari gari kenan.
Ko ina a siyasan Najeriya nan, dama a Najeriya mu biyu ne muke wannan aikin. Da aboki na Tanko Nasuru yana kari, Allah ya mai rasuwa. Shi ne zai zo kai tsaye gaban hukuma, gaban sarki. Haka ne ma kai tsaye zan je gaban hukuma, gaban sarakuna. Ban san iya sarakunan da na je gaban su a Najeriya ba akan wannan aikin.
In aka gayyace ku zo ku
In aka gayyace mu.
Mutum zuwa kuma mutum yakan zo, in ya so yakan iya zuwa same ku ke ɗan.
Akwai masu zuwa ma cikin dare su zo su ce mu raba su da wannan abu, sirri, sun gaji, wasu ga abin da yake tsinana musu ba. Da yawa muna samun haka.
Akan da dama saboda yanayi na al'umma da kuma fahimta ta al'umma, in aka shafi harka ta maita ko asiri, wasu dama sukan ji tsoron zuwa wajen ku saboda akan haɗa abin a ce tsafi ne ko kuwa yaya al'amuran yake, saboda masu kallo akwai kamar yadda na faɗa, al'amuran ne kowa mai da irin tunanin shi, kuma wani ƙila yana jin abu makamancin wannan ko kan yakan zo, yakan so ya zo, amma tsoron a ce an yi tsafi ko wani abu makamancin wannan ko a ce ana shirka.
Mm. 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 Mm.
Yaya za ka masu kallo bayanin don a tabbatar cewa hanya ce wadda mutum zai ta salin alin kuma zuciyar shi a natse?
To, na farko kaga wannan harkan maita, kamar yadda na ce ma Kur'ani ya zo da ita kambun baka, ya ce.
Mm.
Kur'ani ne ya ce kambun baka. Kambun baka kuma abin da ake nufi kamar sihiri ɗin kenan.
Mm.
Sihiri kuma ya ci annabi.
Mm.
Idan za mu tabbatar maka da cewa ba tsafi ba ne, saboda ba za mu ce ka kawo kaza mu yanka ko rago mu yanka ba, ko ba za mu fito maka da wani abu ba. Idan ana so a tantance wannan abu a gaban sarakuna, magani muke dafawa, sai mun fara sha maganin, ka tabbatar da mu mun sha kafin mu ba mu al'umma gaba ɗaya. Kuma ba za a baka kai da ake zargi kai kaɗai ba, za mu haɗa jama'a da yawa, wannan gefe da wannan gefe, sarakuna su kawo gefen su, mu ba da maganin. Idan kun kai ku 50, Allah ya da maganin nan in kana wannan abu sai ya tabbatar da kai. Kaga ba wani abu ne na tsafi ba, itace ne ake dafawa maganin, sai kowa ya gani a gaban duniya za mu auna, kowa ya kalla, a san cewa ga abu, ba wai za mu shiga ɗaki ne mu ɓoye ba, a'a.
Mm. A san. Mm.
To abin da yake ce a ce ake kwatanta shi da kamar tsafi, yau za a ce ka kawo raguna, a'a ka kawo kaza a yanka, shine nake ga mutane suke ɗauke shi tsafi ne. A'a, ba shine a gaban mu ba, jinya muke yi.
Mm. Alhaji Musa, batun magunguna kenan.
Na'am.
A baya ga nan akwai wani abu da kuka shahara akan shi wanda a ce duk waɗannan sanadiyar wannan aiki ne kukan iya yin shi, domin Suleiman da ke tare da kai kusan ana ganin shi duk in za a gan shi a YouTube, za a gan shi wani lokacin da wasu kayayyaki irin abu ce kayayyakin da ƙauraye ne suke amfani da su wajen duka harka ce ta jarumtaka da wani abu makamancin wannan.
Mm. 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 Mm.
Dalilin da yasa ne wannan tambayar kenan, tambaya ta ce wannan ba ta 'yan kallo bace ba. Akwai wani abu da kuka kuma kuka shahara akan shi baya ga wannan harkar?
Gaskiya kaga yanzu nan wurin ga akwatin macizai nan, maciji ko na rikida ya zama iska za mu fitar da shi in a gidanka ne. Ko nan a cikin garin Abuja nan na tura Suleiman gidan tsohon gwamnan jihar Filato, maciji ya dame su. Suleiman shi ya je turo macijin, mun zo mun zauna da macijin lafiya. Guda biyu ya kamo su, ina ga sun haifi 'ya'ya yanzu, a yanzu sun haifi 'ya'ya sun kai 40. Kasa ne za a iya nuna maka su ka gani in kana so ka gansu. Cikin gidan wannan da ka gani macizai ne har ɗakin mata. Kaga mun shahara da wannan, maciji ya kama ka take za mu baka magani kai aman dafi mu manna maka, ka tafi ba kwana.
Ka tashi. Na.
Wannan kenan.
Ɓangaren da suka da dan saboda na gama ciki zane dalilin da yasa nake kuma dama ka taɓa bayanin cewa mutanen mai sukan rikida masu zama ce.
Abin da yawa suna rikida. Akwai wanda zai iya zama, zai zama dokin dare, a'a kaza, wani ya zama cikin awakin kama, wani a cikin saniya zai zama, ya zauna yana bin shanunka don yana illa a cikin gidanka, ba za ka san yana cikin dabbobi ba. Duk ana samun haka. Macijin da ya shahara ya zama maye kuma in ya cije ka kai ma ka sani. Duk asibitin da za a kai ka na magani, asibiti kenan a ce a Plateau, Zanko, Kaltungo, su ne muka san aka yi na macizai.
Na macizai.
To wallahi ba za ka warke ba sai ka zo wurin mu, za mu gane cewa na sihiri ne, mu baka magani shi. Kaji ta inda muka
Bambanta.
da sauran al'umma.
Akwai da mun ga ban san kawai akwai yawanci kwana-kwanan nan ma za ka fara ganin macizai a cikin banɗakunan al'umma sukan fito, wanda ƙila za a iya alaƙanta wannan da wasu daga ciki sukan zama irin hakan.
Mm, mm. To wani haka kawai ya shiga tafa, wani kuma ana ture da shi, mayun suna ture, ai sukan iya tura maka abu har kan gadonka ya taba ka.
Maye idan ya rasa yadda zai yi da kai, yakan tura maka wani abun da zai je poison ɗinka kana kwance a ɗaki.
Akwai na ga shigo mana akwai wurare kamar ɗakuna. A maita ita ma takan kai har matakin da za a iya kwantar da mutum ko
Sosai. A yanzu maganan da muke da ka zo wurina, ana kira na a Yobe cewa ga wani yaro a asibiti a kwance, amma an gwada an gwada an rasa me za a yi a kai, yaya za a yi, doktoci sun ce su ba su gane ko meye ba. To da yake amini na ne, kamar yadda ɗazun ka tuntuɓe ni cewa ko da wani abin da za a yi gaggawa a bayar, to na ɗan bashi sirrin, saboda ba kowa muke bashi wannan sirrin ba.
Na taimakon gaggawa.
Masha Allah, yaron ya numfasa, ana ganin alaman kuma za a kawo mana shi nan. Har yanzu akwai wadda a Maiduguri suka kira ni cewa yana asibiti, yarinya ce tana asibiti, an buga an buga ya gagara. Nan ma na sake tura musu da sirrin da za su yi, sun yi kuma masha Allah sun rabu da asibitin. Shi Suleiman shi ya je kansu. Duk bai fi sati 2 da dawowa akan wannan lamari ba. To kaji suna iya yin haka. Maye yana iya zama maka ko ta wani hanya. Akwai hoton da zaka kalla a bayana, ai ba mutum ne, amma kaga kan shi yanda ya juya iri-iri ya fito min haka fa. Na zo kama shi ne, ba a wani wuri ba ne, a nan jihar Bauchi ne. Iri-iri gashi nan in ka kalli hoton da ke bayana, amma ka ga yanda ya zaka ce ya sa maskara ne, amma haka ya fito. Kuma ina ganin sun ce masu magani ɗaɗɗaɗɗe wanda ya kai su lahira, wanda ya ce zai iya, ya ce zai iya, ya zo ya koma bai tashi ba, sun kai mutum uku.
Alhaji Musa, da na ga kamar za a iya cewa wannan ba harka bace da mutum zai iya zuwa ya bi ƙirji ko ya karyata saboda hatsarin da ke cikinta kenan.
Gaskiya akwai hatsari, babban hatsari. Muna da yara da yawa wanda in suka ga samun da ake yi a cikin al'amarin, sukan je su contribution ɗin kansu su shiga aikin, amma ba sa kaiwa. Don da yawa wa'yansu sai labarin su da sun taɓa aikin maita sun mutu, suna da yawa. Don ba za su misalta ba ma, ni na san su.
Saboda in an tashi neman ka, kamar yadda dai mun faɗa a farkon shirin da kuma ga lambobin waya ana gani yanzu, ta yaya za a iya kasancewa da kai?
Eh. Eh.
Sannan ga wanda suke ba sa kusa da nan inda muke yanzu, ta yaya za su iya samun ka cikin sauƙi? Da kuma ƙila tun na ga akwai yara waɗanda ake aikawa su yi wasu abubuwa, ta yaya za a iya same ku cikin sauƙi?
Lambobin wayan nan da ka gani akan YouTube shi muke amfani da shi.
Kuma ga su yanzu haka ma akan yadda muke hira da kai, ga sunan lambobin da ake gani za a iya kiran su.
Yauwa, a kai kowanne ka kira da ka samu. Idan baka same ni ba kuma da ka samu wannan yaron, don shi ne kusan kaman jaka na tare da shi.
Na'am.
Yaran suna da yawa, amma a cikin yaran da ka haifa da ka ga wanda ya fi baka hankali da haɗin kai ya koyi abu. Kamar yadda ni ba babanmu ya haife mu muna da yawa, amma ni ya jawo ni jiki ya ɗaura ni kan wannan abu. Yanzu yayi wani suna nan ba su san wannan abun ba, in ya faru da su ma sai dan je musu, saboda ba su kula akan wannan lamarin ba. To shi ma ba da kulawan shi, shi yasa na kawo shi. Shi ƙarami ne ai, ba babba ba ne, amma irin gagaran da zai yi wasu ma suna musulta cewa wannan zai fi ni. Abin da nake jin jama'a suke faɗa kenan.
To yanzu daga za mu kai ziyara ga wani ɓangarorin, musamman abin da ya shafi hoton da kake ta jawabi a kansu, sai mu ga yadda al'amarin yake.
To, shi kenan.
Ko kama mana mayu. Kai ko kama mana mayu, mai tukunyan mayu na gabas baba gaba ɗaya.
Nan kuma ka ga gashi nan da inda suke tsallakawa. Nan za ka ga nan a nan, ga babanmu a nan, ga manyan a nan. Ka gani. Idan ka sa ido kuma ka duba nan, ka ga nan ma inda suke tsallakewa. Wannan matan yadda ta kama, ka ga ta inda take tsallakewa. Ka ga mara lafiyan da suka kama ta, wannan wanda na ma bayani a baya. Ka ga mara lafiyan da suka kama ta, abu suka sa mata a ciki, yashi suka sa mata mudu 3 a cikinta. Ka ga gashi inda cikin ya kumbura. Yanzu haka ta samu lafiya. Wannan ka ga ta nan inda muka tona mata asiri. Ka ga inda take aman maitan. Yanda muka bata magani take aman maitan, za ka ga nan a nan, ga manyan a nan. Ga maitan a ɗan cokali na nake sha. Nan za ka ga jini ne na mutane da ta sha, ga ta nan a nan. Nan kuwa idan ka duba nan ka ga inda aka je, inda kamar an kira shi ya hura wutan maitan a gaban sarkin gari. Ka ga shi nan a filin makaranta ne inda ya hura wutan maita. Za ka ga mutumin nan tuɓe dattijon nan, wannan ma za ka ga shi nan ana. Za ka ga 'yan kallo ne a bayansu.
Nan kuwa idan ka sa ido ka duba nan, za ga su nan, ga maza ga mata, duk 'yan ƙungiyar mayu ne, Secret Society, ƙungiyar shan jini. Ka gansu, ga su nan ana. Nan idan ka duba za ga wannan gashi nan, yarinyar shi ma ya kama ta, gashi nan inda yake tsallake ta. Za ga mai tukunyan mayu inda ya sa ya tsallake ta ta samu lafiya. Kamar inda aka ce ma suna rikida su zama maciji, to kaga wannan wata mata ne, ga ta nan a Neja, asirin ta ya tono, maciji take rikida akan gadon mijinta. Kaya gashi nan inda muka je muka tona mata asiri, yanzu haka muna ɗauke da macijin. Wa'annan yaran ga sunan 'yan secret society ne. Kaya ga sunan nan yanda aka cire musu secret society, kaya gashi nan a nan. Wannan kuwa da kake gani, kaya gashi nan a nan, ɗan uwansa yayansa ya kama. Kaya gashi nan tuba tsirara, za ga gashi nan inda yake tsallake yayansa. Ba da ƙarfi aka kama su ba, ba ƙwaya muke ba su sha su bugu ba. Wannan tukunyan da kuke ji ake ce mai tukunyar mayu, to kaga ga aikin tukunyan nan. In kana maita za ka fito tuba tsirara, kuma za ka faɗa da bakinka da abin da kake yi da wanda ka kama da wanda ka kashe. Kaga gashi nan a nan ɗan uwansa ya kama, ku duba ku gani. Idan ka sa ido ka duba, ka ga matan nan, ga tana nan, ka ga inda ake tambayanta, take ce ta ci mutum 66 sun mutu sun koma ga Allah. Za ga sarkin mayun a nan, ga nan a nan, za ga ta ga 'yan kallo a bayansu. Wannan kuwa da kake gani, ka ga shi nan a nan inda asirin shi ya tono. Aka tambaye shi ya yake, ya ce shi inda yake fita maita. Ka ga shi nan nan, ka kansa, za ga sarkin mayun a nan, ka gan shi. Idan ka sa ido ka duba nan, da ga yara ne a nan a makaranta ne, 'yan ƙungiyar asiri ne, 'yan secret society. Wannan mata kaka ga ta nan, ita ta ba wannan a jikin ₦5, ₦10 ake ba su. Za ga su nan a nan, za ga su nan inda muka hura wutan maita, ga gangan da ake kiɗa mayun su fito su yi rawan maita su tsirara, ga sarkin mayun a nan. Wannan kuwa kaga inda take aman maita, kaga inda take aman maita. Ba duka ba zagi, magani za a baka, da ka sha magani za ka yi aman maita, ka rabu da shi kenan har abada. Don haka maye bai da mutunci. Nan ma kaga gashi nan tuba tsirara, ka gan shi gashi nan a nan tuba tsirara. Nan ma kaga wannan tsohuwar inda take tsallakewa, ka ganta ga tana a nan inda take tsallake mara lafiya. Allah ya kiyaye. Wannan ma za ka gashi nan a nan, ka gan shi nan shi ma inda yake tsallake mara lafiya. Mayu fa ba su da amana. Wannan kaga ga su nan Fulani ne na daji, kaga inda asirin su ya tono. An ce da su suna maita, suka ce ba sa maita. Ko da aka ɗauko tukunya mayu aka sa, kaga ga su nan inda suka faɗi. A gaban sarkin gari ne wannan a jihar Taraba. Kaga gashi nan a nan. Wannan ma ka gan shi gashi nan a nan cikin jama'a ne, asirin su ya tono, maye ne, gashi nan a nan. Wannan ma ga su nan a nan, ka gan su nan, ka ga inda ake tattambayan su, suke faɗiwa da bakin su cewa suna maita. Wannan ga ta ce ta ci mutum 35 sun mutu sun koma ga Allah. Nan ga 'yan mata nan, duba, za ga nan 'yan mata ne ga su nan a nan, ga kakansu da ta ba su maita domin su dinga cutar da samarika. Ga su nan a nan, kaga asirin su ya tono. Su ma ba da ƙarfi aka kama su ba, ga tukunyan mayun a nan. Wannan kaga ga su nan a nan inda asiri ya tono. Kaga ga su nan a nan asirin su ya tono. Kuma duk aikin tukunyan ne da kuke ji ake labarin mai tukunyan mayu. Wannan fulanin kaga gashi nan a nan dundun durun wanda ya yi wannan, Allah ya kiyaye. Wannan da yake cewa gashi nan ya ci mutum 77 sun mutu sun koma ga Allah. Za ga gashi nan inda sarkin mayun yake tambayan shi, gashi nan a nan. Kaga wannan ma tsirara yake, gashi nan. Kaga inda aka kunna tukunyan mayun, ga wata 'yar ganga da ake kiɗawa inda suke fitar rawan maita, an kiɗa gangan haka za su fito suna rawa. Kaga ga su nan a nan, hotuna sun ƙare.
Ga mai tukunyar mayu.